Gidan rediyon Dala FM Kano ya yi sabbin sauye-sauye irinsa na farko a Najeriya na na'urorin da ke amfani da su wajen yada shirye-shiryensu. A farkon wannan mako ne dai gidan rediyon na Dala, wanda ke cikin rukunin tashoshin Freedom Radio, ya fara amfani da sabon tsarin mai cike da sabon salo iri-iri na aiki da zamani tare da kwarewa. Wakilinmu Bashir Sharfaɗi da ya leƙa ɗakin yaɗa shirye-shiryen tashar ta Dala FM, ga kuma rahoton da ya haɗa a kai.
Gidan rediyon Dala, wanda ake yi wa lakabi da Muryar Zamani, ya yi fice wajen kayatattun shirye-shirye kan rayuwar mata da matasa, baya ga shirye-shiryen nishaɗi wanda tashar ke zama kan gaba cikin jerin kafafen yada labarai a ɓangaren. Haka kuma tashar ta yi suna wajen shirye-shiryen addini da al'adu da kuma kiwon lafiya. A ɓangaren labarai da siyasa kuwa, shirye-shiryen Baba Suda da Hangen Dala sun yi fice a Muryar Zamanin, baya ga shirin 'Yan Biyar Sarakan Zazu wanda ke kawo rahotanni kai tsaye daga yankunan al'umma. Malam Ahmad Garzali Yakubu shine shugaban tashar ta Dala, ya yi mana ƙarin haske kan sabbin sauye-sauyen da tashar ta samu.
Wato ita transmission ko kuma digital console, sai kuma muka koma virtual. Wannan console ɗin da ake turawa ana dawowa da shi, a tura a dawo, a ja a ja waye, a tura wannan a waye, yanzu gaba ɗaya koma kan kwamfuta yake. In ka shiga studio mu kawai screen za ka gani guda biyu suna kallon ka. In ka kalli screen ɗaya za ka ga wannan abin da kake ta tabawa da wanda yake kwance a ƙasa, sai ka gan shi gashi na kan kwamfuta shi ɗin ne. Kai na kan kwamfutar ma har ya fi wancan. Secondly, su kansu sound processors ɗin nasu za ka ga maka maka ne na wadda muka cire, manya manya ne sun cike guri. Amma yanzu kwata kwata wasu injina ne ƙwallo biyu yan ƙanana, wallahi bai fi ka ɗauke su ka riƙe su a hannu kamar kwamfuta ta hannu ba. Wannan, masu sauraro, kaɗan kenan daga cikin jerin abubuwan da muke sanin za mu muku. Mun fi son yanzu nan gaba da abin da za mu yi zaman to ga maga ku. In mun ga dama sai mu nade ɗakin yaɗa shirye-shiryen mu ce gidanku za mu zo, daga nan za mu yi aikin. In dai da wutar lantarki sai mu zo mu buɗe abin mu kawai fara aiki daga can. Gidan rediyon ya koma gidanku, haka da ta koma yanzu.
A zagayen da na gudanar a gidan rediyon na iske wasu cikin masu gabatar da shirye-shirye a tashar, farawa da Buhari Isa, wanda ya bayyana min yadda ya fara aiki da wannan sabuwar manhaja.
Karin ci gaba touch screen ne, ma'ana tabawa za ka yi ka samu abin da kake buƙata.
Wato duk abin da ya zo ka ga cewa ya kamata, kawai da ka kai hannunka sai ka
Shikenan, za ka yi amfani da shi cikin kankanin lokaci, sabanin watakil na baya na'urar da muke amfani da su sai ka taba wani abun ko kuma wani abun sai ka ja shi sannan za ka samu abin da kake so.
Shi ma a nasa ɓangaren Tijjani Adamu, wanda ke jagorantar sashen 'yan zazu masu kawo rahotanni kai tsaye da dumi su, ya ce babu shakka tuni wannan sauyi ya fara tasiri wajen kawo ingantattun rahotanni.
To gaskiya ya shafi ingancin rahotanninmu, sakamakon a baya zaka ga da muna amfani da abin da ake cewa Lucy, muna ko waje muka fita kai tsaye za mu yi amfani da shi a mu turo da rahoton mu ta ɓangaren kwamfuta. To sabanin ba wancan, amma yanzu wannan da aka sa mana sabuwar manhaja, sai ka ga kawai muka shiga ɓangaren mu ko daga ina muke za mu iya dannawa, kuma sai mu hada da shi wanda ke cikin studio, sai hada da mu, sai ka ji kamar a cikin studio muke magana. Zaka ji murya ta fito tartar, har ma sauraro sun gane ma cewa yanzu da ita wannan aba Lucy ake amfani.
Masu sauraron tashar ta Muryar Zamani ma dai ba a bar su a baya ba, inda na tambayi wasu daga cikin su kan koyaya suke jin tashar a yanzu.
Sawan fa alhamdulillah, normal gaskiya, normal. Yanzu wanzu nan ma na fara jin karatun Dr. Abubakar Birnin Kudu ma muke saurare, abubuwa sun gyara gaskiya, alhamdulillah.
Ba ku da matsalar sound, sound ɗinku yana fita sosai yadda ya kamata gaskiya.
A farkon wannan wata na Disamba ne dai tashar Freedom Radio ta yi bikin cikar ta shekara 17 da fara yada shirye-shirye, kuma a yayin bikin shugaban rukunin tashoshin 'yan lakan Kano Alhaji Abbas Dalhatu ya sha alwashin ci gaba da yin duk mai yiwuwa don ganin ci gaban tashoshin baki ɗaya. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.
Allah ya sai riko ya kuma sanya alkhairi. An gaishe da Bashir Sharfaɗi.